Bismillahir Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 13. Ta taka nesa da gate ɗin yadda mai gadin ba zai ji abin da za ta faɗa ba, sannan ta tsaya ta kalli Danja. Ta ce, nawa ne kuɗin maganin? To Hajiya, 30,000 ne, amma dai ko 2,000 ko 5 aka taimaka min da su, ai duk taimako ne. Kana da account? Akwai account Hajiya, amma ba ni da shi a kawon layi. Kwanya ce mun sha miyar kuka, daddawa duk ta toshe basira, tuwon dawa ma haka ake baza mana shi a tire. Kai mun ci wuya wallahi, ga talaucin nan har yanzu bai bar mu ba. Hajiya Kaltuma ta yi dariya har lokacin tsoro bai batta ba, dan muryarsa ma abar tsoro ce, balle kuma ka kalle shi. Kana da waya? Ya ɗan sosa kansa yana shafa aljihu. Wayar ce Hajiya, ko an siya idan ka ji eya ne tana damun cikinka, dole mu siyar mu siya abinci. Layin ma 150 na sayar da shi shekaran jiya. To yanzu idan ina son magana da kai, ya za mu yi kenan? Ki faɗi gidanki kawai sai na zo na same ki har ɗakinki. A'a, ni da Hajiya Fati duk ba mu gama warkewa daga damuwar da muka shiga ba. Baka san 'yan ta'adda sun kama mu ba? Kai, na ji Hajiya, zuwa na 30 gidan nan sai a ce ba ta nan, wai wasu ne suka kama ta. Da an gaya min ba za a biya ko sisi ba zan karɓo ta, ni sai a bani kuɗin. Akwai mutanen mu fa masu harka, kuma ni wallahi jan wuya ne, ba inda ba na iya shiga. Ƙarfe bai fasa ni, bindiga ba ta kama ni, sai dai a yi min tambo. Danjan nan da kika ji an ce Hajiya, ni fa danjan ne, uban fitina kuma ba na tsoron kowa. Kai za ka iya aikata komai kenan Danja? Zan iya komai Hajiya, mun zubar da hannaye mun cire ƙafa, rai ma mun wulgar da shi barzahu, Allah dai ya shirya mu kawai. Shi yasa Hajiya take tsoron ka, ni ma kuma ina gudun na janyo ka jikina na jawo wa kaina matsala. Kai, kuturi, ya riƙe baki. Wai Hajiya Fati tsoro na take? Ita ɗin ai uwa ce, ba za a mata komai ba. Wani ma bai isa ya mata ba balle kuma ni. Ba don ita ba da yanzu na ɓarar da hanjin masu aikin nan nata. Alƙur'an da yanzu kaga hanta na lilo shu shu. Ya nuna yadda hanta za ta riƙa yi idan ya sare ta. To yanzu dai zan shiga gida. Zan aiko mai aiki da nambar wayata. Idan ka samu waya sai ka kira ni mu yi magana. Amma dan Allah ka daina damun Hajiya Fati da yawan zuwa. An gama, amma Hajiya yanzu akwai wani ɗan abu a nan? Ina fatan ke ma dai kina da ‘yan abubuwa ‘yan tumatuman kin dai gane. Zan aiko maka namba tare da kuɗin da za ka hau babur ka koma. Tana faɗin haka ta yi gaba ta nufi gate za ta koma ciki. Shi kuma bi ta da kirari yana ɗaga mata hannu. Cau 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 cau, a lafiya dai, lafiya lau Hajiya. Allah dai ya ƙara miki kwanciyar hankali, ya ƙara miki ƙiba. Kai kana ganin Hajiyar nan ka san akwai manyan kaya. Allah ya ƙara sutura. Hajiya Kaltuma ta koma cikin gidan, ta shiga ɗakin Hajiya Fati. Ta samo biro ta miƙa Hajiya Fati don ita bata iya rubutun ba. Rubuta masa lamba ta a nan. Lamba ki kuma, me ya faru? Kar ki ji kanki matsala fa, irin waɗannan da ba jin magana suke ba. Ke dai rubuta ba komai. Ke nake yi wa jihadin, wayo nake masa. Hajiya Fati ta karɓa ta rubuta mata lamba ta miƙa mata. Hajiya Kaltuma ta buɗe jakarta ta ɗauko 3,000 ta haɗa da takardar, ta fito falo ta ba mai aikinta, ta umarce ta da ta kai masa. Sannan ta jiyo ta dawo ɗakin tana tambaya Hajiya Fati ya aka karkare da Salami. Na kira ta na mata bayani, ta ce ai ya canza layi saboda rufe masa wancan da masu gidan layi suka yi. Amma yanzu za ta turo min sabuwar lambarsa kuma za ta kira ta yi masa bayani. Haka nake son ji. To yanzu ki kwantar da hankalinki, ki kira ki faɗa masa ya shirya komai nasa ya zo garin nan. Za mu aika da mota a ɗauko shi, a kawo mana shi har gida. Daga nan sai mu gabatar masa da matsalar mu. Amma kina ganin zai yarda ya zo? Hajiya Fati, me kuɗi ba sa yi? Muradi dai a bashi kuɗi, shi kuma ya biya mana buƙatar mu kawai. Ne dai Allah ya sa cikin nan ya tausu. Idan ba haka ba na shiga uku. Ga shegiyar surika za ta ji daɗi. Komai zai wuce Hajiya Fati, ki kwantar da hankalinki. Cewar Hajiya Kaltuma ga aminiyarta tana murmushi. Yami. Yami ba a zama haka. Ke kanki kin san mijinki yana son ki. Ga 'ya'ya, yanzu kuma ga ciki nan da ya shiga watan haihuwa. Kamata yake nemi taimako, idan ma wani asirin aka yi masa aka raba ku, a karya shi. Ki koma ɗakinki. Ba na son ki haihu a gida wallahi. Amma ta yunƙura da ƙaton cikinta ta tashi zaune, tana kallon Hindu da ke magana. Hindu, Wallahi ban taɓa yi ba. Su kansu da suke ganin kamar asiri ne wa Alhaji yake so na ko na mallake shi. Ban taɓa ba da ₦5 na ce wai a mallaka min Alhaji ba. Tsantsar biyayya ce kawai da kawar da kai, da kuma jin duk abin da zai faɗa. Ni yanzu ko za ki ɗora wuƙa a wuyana, ba zan iya faɗa miki sunan malami ɗaya da na sani ba a garin nan. Ban taɓa yi ba, ko guma ba ta taɓa yi ba. Mu ba mu da kowa sai Allah. Na sani, to ai tambaya ake yi. Kin ga hannu tsarin jikinki, sai ki sha kuma ki ba wa ‘ya'yanki, domin su ma ba barinsu za ta yi ba. Ni dai ba zan iya ba, na kai kuka na wajen Allah, shi zai min magani. Ko yanzu ma ai ba yadda suka so suka samu ba. Duk wata sai ya aiko min da abinci da kuɗi saboda cikin nan. Yanzu kuma kina ganin yadda aka cika harabar gidan nan da itace saboda na shiga watan haihuwa. Na san idan ra'ayinsu za a bi ba za su so haka ba. Yarana kuma idan na auna, lokaci zuwa lokaci yakan aiko su su ganni, na gansu. An rabu ne kawai, amma kamar ana tare. Idan Allah ya zan koma sai ki ga na koma, kamar yadda ban saka ran auren Alhaji ba, Allah kuma ya aka yi auren. To, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Amma dai da dai kin tafi, ba a san inda za a dace ba. Allah ya haɗa mu da dacewar. Amin. Ta amsa ba don ta ji daɗin yadda Iyama ta ƙi amincewa da zuwan ba. Salama na turo lambar malamin, Hajiya Fati ta kira shi a waya. Suka gaisa, ta faɗa masa abubuwan da suka faru. Ya jajanta mata, ya ƙara da cewar shi ma layinsa aka rufe masa, shi yasa bata ji shi ba. Hajiya Kaltuma ta karɓa suka gaisa, sannan ta ɗora masa da bayanin abin da ya samu Hajiya Fati. Daga ƙarshe suka yanke ranar da zai zo garin. Sannan Hajiya Fati ta iya fita daga ɗakinta, ta samu ruwan ti ta sha, domin ba ta iya cin komai. Hajiya Kaltuma bata jima a gidan ba, Fadil ya shigo gaishe da mahaifiyarsa. Da zai fita, Hajiya Kaltuma ta buƙaci ya sauke ta a gida. Ba kaɗan ran Momi ya ɓaci ba, jin cewar kaftin ya zo gidan tana bacci, kuma ya fita da ɓacin rai saboda Huriya. Oh, to wai me ma na siya mata gilashin? Namara ta aje cokalin hannunta. To ni dai ranar da ya zo last, na ganta da shi cirko-cirko. Gilashin ta a ƙasa tana lalube. To shi ne yau take faɗa min wai marin ta yi saboda sun yi karo. Ai gara da ya mare ta. Yarinyar nan ba ta da hankali. Sannan yanzu ya zo ta ƙi ta karɓi box ɗin. Wataƙila ba zai sake dawowa gidan nan ba. Ta ja min ya fara fushi da ni kenan. Shi ma fa kaftin ɗin ya cika zuciya, ga zafin hannu. Amma dai bata kyauta ba da bata karɓa ba. Bari ‘yar iska, bata san su waye iyayensa ba shi yasa. Shi ma dai meye na kawo mata wani gilas, ko makancewa ta ina ruwansa. Ƙila ya ga bai kyauta ba ne, ko kuma Momi ta kalle ta duba na ƙyama. Ko kuma me? Allah ya kiyaye. Ai ko ba mata sun ƙare a duniya. Kaftin ba zai yi komai da wannan ‘yar tatsitsiyar yarinya da duka ma nawa take. Shekaran jiya ta cika 16 fa, kuma shi da yake da matar da zai aura. To ba sai idan an yi auren ba, wannan mai baƙar zuciyar? Ba kowa ce za ta iya zama da shi ba fa. Ai ko fasa aka yi sai dai ya aure ki. Dama Hajiya Turai ta so a haɗa wannan zumuncin, shi ɗin ne ya ƙi, kuma kin san ba sa masa dole. Ni? Namara ta nuna kanta domin bata taɓa jin makamancin haka daga bakin Momi ba. Ke fa, mun sha yin magana da Hajiya Turai ai, amma shi Jamil ɗin ne baya yadda. Yanzu dai ya samu wanda yake so an huta. Namar bata ce komai ba, ta mai da idanta kan abincin da take ci tana motsa shi a hankali kamar mai tunani. Momi kuma ta tashi daga kan dining ɗin tana ta masifa saboda Namara bata tashe ta daga bacci ba. Kiransa zan yi yanzu, Allah ya sa ya ɗaga. Kar wannan ‘yar filfilwa ta zame min masifa ni Nafisa. Nan ma Namara bata ce mata komai ba, ta ci gaba da motsa abincin, tana tauna wanda yake bakinta. Ta kasa haɗiyewa sai tunani take. Kamin ta jiyo ta kalli falon da aka buɗe. Huriya ce ta shigo, kanta ba ɗan kwali, rabin kan nata a tsefe. Yi sauri ki duba abin da zaki ɗauka ki fice kafin Momi ta fito. Dan na san sai ta miki faɗa saboda kin ki karɓa abin da kaftin ya baki. Abinci zan zuba. Ta nuna abincin tana kallon bene, gabanta sai tsananta faɗuwa yake. Zo ki zuba. Ta nufi dining ɗin da sauri, ta ɗauki plate ta zuba abincin mutum biyu, ita da Hamad. Ta saka naman kaza a sama, ta ɗauki cokali biyu ta sa. Ke da Hamad za ku ci? Eh. Ɗazu shi hana ki karɓar gilas ɗin ko? Na ga ya ɓata rai yana ta hararata. Na san idan na karɓa zai iya min masifa, kuma ya faɗa da ni, ko ya dake ni. Ke dai Hamad ya raina ki, ya mai da ke kamar wata ƙanwarsa. Ko dan ya gan shi babba ke kuma ƙarama. Huriya ta yi dariya mai sauti, ta shiga kicin ta ɗauko tire, ta ɗora ruwa da lemo a kai, sannan ta fito ta ɗauki filet ɗin abincin, ta ɗora a tire, ta ɗauka ta fice da sauri. A haraba apartment ɗin Hajiya Kaltuma ta dawo.
Ta zauna akan balkoni kusa da Hamad, ta ajiye tray ɗin. Hamad, zo mu ci abinci. Ya kalli abincin sai ya ɓata rai. Waye ce ki haɗa? Waye zai ci abinci da keto? To ai ni ina sauri ne. Yaya Namra ta ce wai momi tana nema na. Za ta min faɗa saboda ban karɓi abin da baƙonta ya bani ba. To ina ruwa na? Ki je ki zuba wani. Ya sa hannu ya ɗauke abincin da ta zubo wanda ba zai iya cinye shi shi kaɗai ba, ya ɗora akan cinyarsa. Idan ba za ka ci da ni ba sai dai ka je ka ɗebo naka. Ba zan je ba, ni ki daina bani umarni. Wannan dai nawa ne, ka bani in ci abinci na Hamad. Ya mata kunnen uwar shegu yana cin abincin, ko kallon ta bai ba. Har ta tashi za ta tafi ɗibar wani, sai kuma wata zuciya ta ce mata momi na nan a falo. Sai ta koma ta zauna, ta ɗauki lemon ta sha, tana ta kallon sa yana cin abincin. Ita ma dai kamar manta ta yi. Hamad baya cin abinci da kowa, kuma baya cin ragowar kowa, har na afansa da na amma. Da haka dole ta haƙura ta saka masa ido. Can kuma ta ji ba za ta iya ba. Tana da ta baya son gashi idan yana cin abinci, sai ta ci gaba da tsifar kanta. Tana yi tana kallon sa wai ko zai ji kyama ya ajiye abincin. Amma maimakon yi haka, sai ya kifar da plate ɗin, ya riƙo gashin kan nata a daidai lokacin da mota ta faka a harabar Hajiya Kaltume. Da wani irin ƙarfi yake fusgar gashin da ƙarfi. Bata san lokacin da ta fara ihu tana riƙe hannunsa ba. Da sauri Fadil ya buɗe motar, ko tsayawa kashe motar bai ba, ya nufi inda suke, da kyar ɓamɓare hannun Hamad, Huriya ta koma bayansa da sauri tana kuka. Kai wannan ai sai ka tsinke mata gashi ka rage mata sadaki. Me ya haɗa ku? Huriya bata iya magana ba saboda kuka. Hamad kuma ba gwanin mai da magana ba, sai cika yake kamar wani zaki. Hajiya Kaltuma tana kawa kusa da su ta ce, ai haka suke, uwa ɗaya uba ɗaya, amma baya raga mata. Ba sa zaman lafiya kamar annabi da kafiri suke. Cikin mamaki Fadil ya kalli Hamad. Wai kanwarsa ce yake mata wannan jan gashin haka? Ita ce yayarsa ai, dan ka gan shi da girma? Shi kenan ai, baya raga kowa a gidan nan. Hamad ya jiyo yana watsa Hajiya Kaltuma da ke kora Fadil bayani harara saboda ta taɓo shi, ta ce baya raga kowa. Idan ba kai ba, wa ke faɗa da mata? Ba yayarka ba ce? Ya juyo ya kalli Huriya da ta ɓuya a bayansa. Ke kuma ki dinga kiyayewa. Ki yi haƙuri ki daina zama babu ɗan kwali ba kyau. Ai Allah ya sa ma aljanu da ifritai da shiɗanu su tattare su shige cikin kan nata. Ita ma ai ba ƙaramar mara jin magana ba ce. Huriya ta kalli Hajiya Kaltuma da ke faɗin hakan tare da yin gaba ta barsa a wurin. Ta share hawayenta, ta kalli Hamad sannan ta kalli Fadil. Ina wuni? Ya yi dariya. Lafiya ƙalau. Allah ya tsare gaba Hurera, ko? Huriya ta gyara masa. Eh, ki rufe kanki. To, sai ya juya ya sauka daga balkoni ɗin, ya nufi motarsa da ke kunne har lokacin. Sai da ya shiga mota ya ɗaga mata hannu, sai kallonta yake, sannan ya rabas ya fice. Bayan sati 2, Hajiya Fati ta gyara zama ta kalli ƙawarta, kamun ta kalli malamin da suka sauke a garejin gidan. Yanzu malam akwai yadda za a yi a danne cikin nan, kar ya bayyana? Kuma wannan tofe-tofen yawun da ƙin cin abincin da nake, ga kasala, duk na daina shi. Malamin da ke saye da babbar riga ya kalli Hajiya Fati yana murmushi. Za a iya sosai kuwa, ba yau na saba ba. Za a iya danne cikin nan har tsawon shekarun da kike so. Alhamdulillah, ina son a danne min shi har nan da shekara 100. Na san dai ba zan yi shekara 100 a duniya ba. Ko kuma nan da lokacin da zaki aure ba? Hajiya yadda kike da surar nan masha Allah, ai sai idan mutum bai samu dama ba. A shekarunki na san ba za a rasa manema ba ko? Magana yake yana dariya kamar wata abokiyar wasarsa. A'a kai, aure kuma, wake ta aure yanzu? A'a, mun bar wa yara. Ni dai yanzu buƙata ta a fara danna cikin nan. Idan an samu nasara hakan yayi, sai a shiga yin faraku tsakanin yaron nan Fadil da matarsa Afra. Domin ina kwana da bakin cikinta a kullum wallahi. Ba matsala Hajiya, za a danne ciki. Matuƙar ba a ɗaga dutsen da za mu saka layar mu rufe ba. Cikin nan ba zai taɓa tashi ba har abada. Amma fa za ki zuba kuɗi kam. Kar ka damu, zan biya ka ko nawa ne. Amma dan Allah a saka dutsen nan a inda ba za a iya ɗaga ba. Aljanu za mu sa su yi aikin, kar ki damu. Hajiya Fati ta kalli Kaltume suka yi murmushin jin daɗi. Sannan Hajiya Kaltuma ta kora nata bayanin. To, ni malam na ji shiru. Ka san na baka kuɗi akan za a yi ma iyama aiki. Ina son komai nata ya lalace. Amma har yanzu ba labari. Kuma ni yanzu so nake a mallake min kowa a gidan nan, daga mijina har Nafisa, ikon kowa ya dawo ƙarƙashina. Ina son Alhaji ya zama bai iya aiwatar da komai sai abin da na faɗa masa. Kuma ina son a shiga tsakaninsa da yaran nan, ya mai da su banza.
A cire masa su a cikin ransa. Ya ji baya buƙatar ganin su ma. Domin na ji yana zancen fitar da su waje karatu. Kuma ko bai fitar da su ba, ita wannan da take da ƙoƙari, na san gwamnati ko wasu za su iya kai ta waje karatu. So nake a lalata karatun nata. Kai ni duk wani abu ma da zai sa iya mu farin ciki ba na son shi. A toshe komai malam. Hajiya, ai mun aiwatar da aiki. Jifa muka mata kuma yana nan yana tafiya. Kin san jifa wani lokacin yana ɗan ɗaukar lokaci kamin ya isa. Amma kuma da zarar ya isa, za ki sha mamaki ba ɗan ƙarami ba. Sai kin tabbatar da baki min biyan banza ba. Mijinki kuma za ki mallake shi a hannu. Sai dai wannan Nafisa kishiyar taki, fitinanniyar mace ce. Akwai ‘'yan ƙwanƙwamai a kanta. Kin san mai yawan masifa da mai addu'a, asiri bai cika saurin kama su ba. Amma za mu gwada. A gwada malam, zan biya ko nawa ne, kar ka ji haufi. Malam ya washe baki, to madalla, ai mu haka muke so. Hajiya Fati ta ce, to ni malam ya za a yi na gane idan cikin nan ya dannu? Idan na yi aikin, za ki ji motsi sosai a cikinki. Idan motsin bai daina ba har safe, to cikin bai dannu ba, wataƙila kuma sai mun sake yi. Idan kuma kin ji motsin kaɗan, to aiki ya yi kuma zai daina. Haka ma duk wasu ɗabi'u da kike na masu ciki cikin kwana 2. Alhamdulillah, ni da za ka cire cikin ma ka ɗauka na bar maka. Ko an ɗaure mai zan yi da mugun iri, balle kuma an kwana 2 har na kai ga jikoki. Komai zai wuce Hajiya, kar ki samu damuwa. A ranar da farin ciki Hajiya Kaltuma ta dawo gida, saboda ta samu faɗa abokanta abin da take so, kuma ya tabbatar mata da zai iya. Wani ƙarin abin farin cikin ma, sai da babbar ƴarta mace mai bin Yasir, wato Umma Kulthum, da ake wa inkiya da mamata saboda sunan Hajiya Kaltume, ta yi mata albishir da cewa mai santa zai zo ya gaishe da Hajiya da affanta. Sai Hajiya ta rasa inda za ta saka kanta don daɗi. Daga ita har Hajiya Fati sun kwana da farin ciki a daren, kowa da buƙatarsa da kuma burinsa. Hajiya Fati ba ta da burin da ya wuce a danne cikin nan kuma a raba Fadil da matarsa Afra saboda ta tsokane mata ido. Washe gari, a tare Hamad da Huriya suka fito ɓangaren Momi da Fara'ata tana hira da Hamad. Kai ka rantse ba sa faɗa da juna. Labari take bashi na wata classmate ɗinta da ya santa, sai dariya yake. Sai da suka fara zuwa gurin Abba suka karɓi nasu lemon da chocolate, Huriya ta masa godiya. Sannan suka nufi bus ɗin da ke kai su makaranta suka shiga. A makarantar ma sai da suka wuni kamar ba su ba. Dama tare suke karyawa, amma kowa da abincinsa daban. A ranar duk abin da Hamad ya siya, sai ya tarar da ita har ajinsu ya bata. Kasancewar ajin maza daban na mata daban. Misalin ƙarfe 1:30 suka tashi suka tafi masallaci suka yi sallah. Sannan suka tsaya jiran direban su da ke zuwa ƙarfe 2 ya ɗauke su gaba ɗayansu 'yan gidan. 2 da mintuna ya iso suka shiga bus ɗin. Huriya tana can baya, Hamad kuma yana inda ya saba zama, wato kujerar gaba. Babu mai zama a gurin sai shi, kuma baya zama da kowa sai shi kaɗai. Kilomitas kaɗan ne a tsakaninsu da family house ɗinsu, wata baƙar mota ta shiga gabansu. Ta tara musu har sai da direban su ya tsaya. Gashi gurin babu wasu motoci, ba kasafai ake wucewa ba. Shi ma direban yana biyo hanyar ne saboda ta fi saurin kawo su gida. Malam baka gani ne? Ya faɗi cikin tsawa, ganin yadda yake masa ganganci kamar ba akan titi suke ba. Buɗe mota aka yi, wasu maza huɗu suka fito, fuskarsa a rufe. Biyu daga cikinsu na riƙe da bindiga. Suka buɗe wa direban da tuni ya fara salati, ya fito. Hamad ma ya buɗe ya fito, jikinsa na rawa. Suka zagaya gurin direban, sannan suka buɗe ƙofar bus ɗin. Kowa ya fito jikinsa na rawa suna ihu. Ku yi shiru ko na halbe mutum yanzu. Ɗayan ya faɗi, sannan biyun da ba sa riƙe da makami suka iso wurin. Ɗayan ya riƙe Huriya, ɗayan kuma ya riƙe Ruma. Suka fara jansu zuwa motar. Hamad ya fashe da kuka sosai, ya yi saurin riƙo hijabin Huriya da ita ma kukan take. Kamun ta kai bakinta ta gantsa wanda ya riƙe ta mugun cizo a hannu. Aiko ba shiri ya sake ta, sai taranta a nakare. Abinka da mara jiki, kamun ɗayan ya riƙo ta ta yi nisa. Sai ya yi wufe cafke Hamad da ke ƙoƙarin guduwa, suka ɗauke shi tare da Ruma, sai motarsu. Suka shiga da sauri suka fusgi mota, sannan Salma da Kairi suka fara ihu tare da Namra suna kuka. Huriya kamtin da ta sa gaba bata dawo ba, sai da direban da wasu mutane da suka tsaya bayan ɓata garin sun bar gurin, suka bi sawunta. Sai suka same ta tsakanin gida da kwararo, ta duka a gurin ta rintsa idanunta, ta saka hannayenta ta danna kunnuwanta. Huriya! A razana ta buɗe ido, jikinta da zuciyarta na rawa. Gilashinta ya faɗi gurin gudun da take. Shiga kwararon ma da ganinta dishi-dishi ta shiga wajen. Shi ne sila tsayawarta a gurin ma. Dan da tana ganin hanya da kyau, da ci gaba za ta yi da gudun. Jin muryar direban su ne ya saka ta fashewa da kuka.
Tana lalabansa ya riƙo ta yana matsar kwalla suka fito daga gurin. In yadda ta yi su koma gurin saboda tsoro, sai da direban ya janyo mota ya kawo gurin, sannan ta yadda za ta shiga. Ina Hamad? Ta tambaya lokacin da yake taimaka mata za ta shiga bus ɗin. Har lokacin kowa kuka yake. Ita kuma ba ta jin kukan ɗan uwanta, kuma ba ta ji muryarsa ba. Sun tafi da shi. A take ta saki hannun direban, ta yi shiru kamun ta fara haki. Wayyo Allah na Hamad! Ta ɗora hannu a kai ta faɗi a gurin ta fashe da kuka mai ƙarfi. To, wannan kuma daga ina? Anya ba wani tugun ba ne da ƙulleleniya? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.